Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau. Sunana Mustapha Awal Zubairu kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan koyar da mu wa'yansu hanyoyi biyu da mutum zai bi domin ya ƙara wa Instagram account ɗinsa security saboda masu kutse. Idan kuka biyo mu a cikin wannan shirin namu tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga hanyoyin da za mu bi domin mu ƙara wa wa'annan Instagram account ɗinmu security. Ku biyo mu ku sha kallo.
Abu na farko, mutum abin da zai fara yi idan ya ɗauko Android phone ɗinsa, zai fara dubawa akan applications ɗinsa. Yana da wannan manhaja ta Instagram ɗin ko kuwa bai da ita? Idan bai da ita, abu na farko da zai fara yi akan wayarsa, ba abin da zai fara dubawa sai ya je ya nemo Play Store, wato wadda ake kira a Hausance kundin sauke manhaja. Ga ta a nan wajen yanzu na ɗan zagaye ta na nuna muku, to sai na je na taɓa a kanta. Ina taɓawa a kanta, abin da za ta fara buɗo min shine feji na farko wanda ake kira home, inda zai kai ni in searching for application ɗina. Daga sama nan wajen, misali idan za ku lura, ga shi ga ɗan wani inda aka rubuta search for application, sai na je na taɓa a kai. Ina taɓawa, abu na farko da zan fara yi, zan rubuta Instagram misali. Ina rubutawa zan yi searching Instagram ko Instagram. Yauwa, to gashi ya ɗan fito, sai na danna a kai. Ina dannawa zai ƙara buɗo min wani feji inda zai kai ni zan yi downloading. To ni gashi a nan wajen kuna kallo ya nuna min na yi updating wannan Instagram ɗin. Kaga ya nuna cewa ina da wannan manhaja akan wayata. To amma abin da ya sa na zo nan wajen saboda ina so na nuna muku yanda za ka yi downloading wannan manhaja ɗin, ka saka ta akan wayarka, ka buɗe ta, ka saka logins ɗinka, ka shiga cikin Instagram account ɗinka. To misali daga nan ƙasa kuma idan za ku iya dubawa ku gani, misali bari in muku indicating ku gani. Nan wajen inda na yi circling za ku ga an saka mutum miliyan 95 su suka buɗe wannan application na manhaja Instagram. Sannan a nan gaba kuma suka ce mutanen da suka sauke wannan manhajar akan wayarsu ko akan kwamfutarsu mutum biliyan 1. Sannan daga nan wajen kuma inda na ƙara circling, an ce mutum waƴanda za su iya amfani da wannan manhaja shine mutum daga shekara 12 abin da ya sama. Idan kai ƙasa da wannan shekarun ba za ka yi amfani da shi ba saboda waƴansu abubuwan da ba a so mutum ya gani. To mu yanzu bara mu koma kan wayan mu, mu nemo wannan manhajar. Daman muna da ita akan wayar mu. Na shiga can ne domin in nuna mana yanda za ka yi downloading wannan manhajar. To yanzu sai na je na neme ta. Misali ga ta a nan wajen na nemo ta, ga ta. To jama'a, in kuka kalle ta kuka lura wadda muka buɗe a cikin wannan Play Store ɗin, za ku ga ba kala ɗaya ne da wannan ba. To kun san kala kalan version ne, kowanne da irin version ɗin da yake amfani. Sai na je wannan kan wannan manhajar sai na taɓa. Ina taɓawa, feji na farko da za ta fara buɗo min shine kamar feji na farko da zan fara gani kamar wanda ake kira home a kan fejin wannan Instagram ɗin. Idan za ku iya dubawa nan daga ƙasa, ga wani abu sun yi mai hoton kamar gida yayi baƙi. Alamu shine na farko da na fara buɗawa. Nan kuma ga wani abu sun ɗan yi circle ɗinsa, shine abin da ake kira da inda zan shiga na yi searching mutum. Idan na taɓa kuna gani, za ku ga ya shiga wajen inda zan saka search ko wane ne. Idan na taɓa na gabansa, gashi inda aka yi alamu aka yi wannan box ɗin, idan na taɓa shi zai kai ni wajen gallery na. Abin da ya sa ba zan taɓa ba yanzu, maybe idan na taɓa ko ina da wani bidiyo ko wani abu zai iya ɓata mana tutorial ɗinmu. To na gaba kuma gashi inda mutane za a ga activities ɗin mutane, waye liking abin da ka yi posting ko wani abun. Sannan na gaba misali idan na nuna muku kuma nan wajen, gashi kuna gani na yi ɗan arrow, shine zai kai ka inda za ka buɗe ainihin profile ɗinka. Idan na taɓa yanzu gashi Ya buɗo min ainihin profile ɗina misali. To daga sama kuma idan za ku iya lura, ga waƴansu layuka guda uku a nan wajen, kuna gani waƴannan layukan, sai na je na taɓa a kai. Ina taɓawa a kai zai buɗo min wani feji mai options guda shida. To daga ƙasa kuma ga wani option ɗin inda aka saka settings, bari in nuna muku ku gani. Na yi alama domin ku gani, kuma muna fata kuna tare da mu. Sai na je na taɓa wannan settings ɗin. Ina buɗe wannan settings ɗin zai buɗo mun wani sabon feji wanda daga farkon fejin idan ka lura akwai waƴansu icons. Kowane icon da ka gani a nan wajen da akwai amfaninsa. Amma mu a nan wajen abin da za mu yi amfani a cikin waƴannan abubuwan da suke cikin settings, ga wani security a nan wajen, wato ainihi na huɗu kenan. In ka duba ga shi nan an ɗan yi mai maki da alamun security a kai. To sai na je na taɓa a kai. Ina taɓawa zai buɗo mun wani sabon fejin. Ya ce login security. Daga ƙasa kuma ga shi ya sa password. Sannan ga na uku, na biyu kenan, aka sa two factor authentication. To mu a nan daman already mun ce za mu nuna muku waƴansu hanyoyi guda biyu da mutum zai bi domin ya ƙara wa wannan Instagram ɗin account ɗinsa security. To a nan wajen ga da abin da za mu yi amfani a nan wajen. Sai mu je sai mu taɓa a kai. Muna taɓawa a kai zai ƙara buɗo mana wani sabon feji. Idan za ku iya lura daga ƙasa nan wajen gashi inda aka ce get start da wani ɗan blue box a wajen, sai na je na taɓa. Ina taɓawa zai buɗo min wani sabon feji. Daga sama kuma idan za ku iya lura ga inda aka ce choose your security method. To idan kuka duba a nan wajen, wanda zan choosing shine gashi a nan wajen misali. Bari in ƙara yi muku indicating saboda ku gane. Gashi da wani two factor authentication ɗin da za mu yi amfani wannan. Wannan kuma da kuke gani authentication apps, shi kuma wannan daban ne. Shi kuma da application ake downloading a Play Store. Shi ma wani ƙari ne, wata hanya ce ta security da ake amfani da shi, amma sai ka yi downloading wani application sannan zai yi amfani. To mu dama already ga da wanda za mu yi amfani, sai na je na taɓa a kai. Ina dannawa zai buɗe min wani sabon feji interface. To amfanin wannan da ya buɗe mun, daman already lokacin da na register Instagram account ɗina na saka number wayata, to za su turo min da text message ta wayata, gashi nan code guda shida. Sai na shiga sai na rubuta. Yanzu gashi sun turo min, gashi ina rubutawa kuna gani. Ina fata kuna tare da mu. To daga ƙasa kuma gashi inda suka saka next. Saboda kun san one time password ne, idan ya ɗan yi sakanni yakan iya expire. Sai na sauri na danna next. Ina danna next gashi ya yi min maki. Gashi ya yi min maki alamu wannan two authentication factor ɗina ya kusan kammaluwa. Gashi daga nan wajen kuka lura ya min maki. Sannan daga ƙasa nan wajen gashi inda suka rubuta done. Ina taɓawa a nan wajen kuna kallo, gashi na taɓa, gashi yana loading. Yauwa, to gashi yayi duk abin da nake so a nan wajen already gashi ya gama. Idan kuka lura a wannan pejin ga waƴansu lambobi nan sun kawo min su a nan wajen. To amfanin waƴannan lambobin da suka kawo min a nan shine cewa misali yanzu wannan lambobin zan kwafe su na ajiye su a wani wajen daban. Maybe zan iya saving ɗinsu a kan wayata. Maybe zan iya kwafarsu a cikin diary ɗina na ajiye su. Saboda misali wani sa'ilin za ka iya yadda wayarka ko wani abin ya samu wayarka. To kana so kuma ka dawo da Instagram account ɗinka misali, to za ka yi using da waƴannan lambobin da suka kawo maka saboda security purpose. Shi ya sa suka ce ka ajiye su a gefe daban. Amfanin waƴannan lambobin kenan. Misali ka ga ka yadda wayarka ba ka da yanda za ka yi recovering wannan abun, to za ka yi using da waƴannan lambobin da ka kwafa domin ka dawo da wannan abun naka. Idan kuma na danna baya, ka ga yanzu misali Nan wajen da ɗazu idan ka lura nan wajen za ka ga ba a blue yake ba, bai kunna shi ba. To amma yanzu da ka lura ka ga an kunna shi. To alamu cewa wannan hanyoyi biyun da na bi domin na ƙara wa Instagram account ɗina security ya kammala. To jama'a, muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, kuma muna fata za ku yi subscribing channel ɗinmu, sabida subscribing channel ɗinmu shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ringa kawo muku sababbin shirye-shirye. Kuma muna fata duk inda muka yi kuskure a cikin wannan bidiyo namu, muna fata al'umma za ku gafarce mu. Sannan muna godiya da subscribing channel ɗinmu mai albarka. Mun gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan shiri nawa. Ina fata kuma inda muka yi kuskure za ku gafarce mu, sannan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Ta zarar mun saki sababbin shirye-shiryen mu, za ku ringa samun su kai tsaye daga kan YouTube channel ɗinmu.